Allah ya samu dace. Hadisi na 19 yana cewa wa an Abi Thalabat al-Khushani radiyallahu an qala qultu ya Rasulullah inna bi ardi qaumin ahli kitabin afana akulu fi aniyatihim? Qala la ta'kulu fiha illa an la tajidu ghayraha faghsiluha wa kulu ma fiha, muttafaqun alayh. Wannan hadisi Abi Sa'labat al-Kushanni, wato Kushaniyun, shine ya ruwaito shi. Allah ya kara masa da ya ce kultu, nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, muna da damuwa fa. Yace me damuwa ku? Inna bi ardi qaumi ahli kitabi, mu muna ƙasar da zunzurutun ahlul kitabi suna nan kinkis. Afana akulu fi aniyati, ma ci abinci a ƙwaryarsu, kwanansu, tukunyarsu, ma iya ara a wajensu mu zuba abincinmu mu ci? Kwanan fa jama'a, ba ma abincin ba fa, kwanan. Eh, bayan mun wanke muna iya zuba namu abincin mu ci? Ala nabi ce la ta kulu fiha, kar ku ci abinci a kwanan arna. To ya abincin ko balle kuma ce na zagin Allah ne ma abincin. Wannan abinci ma fa na haka kawai ne, na badangarci kawai, na ganin dama kawai suke dafawa suke ci, suke zubawa a ciki. Annabi ya ce kar ku karɓa, kar ku ci. Eh, da yake addini yana da sauƙi, sai ya ce illa Allah ta jido ghaira, sai in kun nemi wani, kun nemi wani kun rasa, to ya za a yi? Larura ta zo ko bata zo ba? To kai mai zuwa wajen anniya kana layin cin abinci, kai kuma ba ga musulma a gefe tana sai da abinci, ga musulma ba za ka yi tafiya nan daga da sogai ba, za ka samu gurin cin abinci iri-iri na musulmai. Ka makale wata anniya kana cin abincinta. Da me ta yi? Kai baka da tsantseni, baka da tunani, baka da cewa ba ta da amana, tana iya dafa komai tun da ita ba laifi ba ne a wajenta. Kai baka taka tsantsan cikin lamarinka. Annabi ya ce illa Allah ta jidu ghairaha, sai dai in ba ku samu wani ba, sai dai in ba ku samu wani ba. To in ba ku samu ba ya za a yi? Fagsiluha, ku wanke, ku wanke, wa kulu fiha, sannan sai ku zuba naku abincin, ba nasu abincin ba, naku abincin sai ku zuba sai ku ci, ko sai ku zuba ku dafa ku ci. Haka babu wani uzuri. Wani shashasha da zai tsaya na ce maka yankan arna za a ci, to kaji aran kwano ma ba a yi a wajensu. Kaga balle ma kuma abincin kenan. In dai aran kwano ya haramta, me kake tunawa kuma da ba su da amana? Sai mutum ya makale shi dai sai ya ci abincin arnan nan. Ko magi suka iya sawa ne, ni ban sani ba. Saboda neman bala'i kai dai ka saba wa musulmai. Allah ya sa limamin kuma yana kusa da wajen, sai ka dinga ya gani duk abin da zai yi, ba abin da zai maka. Ka je lahira kana da kowa dai shikenan, an riga an gaya maka. Saboda haka jama'a mu gane wannan. To bari mu ji me malam yake cewa. Hadisi ne kuma grade muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Ma yukadhu min al-hadisi annahu anil akali fi awani ahli al-kitab. Abinda muke karanta daga cikin wannan hadisi, abu na farko, an hana mu cin abinci a kwanan Ahlul kitabi. To suwaye? Wa humul yahudu wan nasara, su ne yahudu da nasara. Li'annahum la yatahashuna najasa, su Ahlul kitabi ba sa kiyaye wa najasa. Alade su ne, kare su ne, ci gaba da lissafawa da kanka. Wa rubbama wada'u fiha khamran, wala ce mai yiwa masu zuba giya a cikin tukunyar su dafa, ko a cikin ƙwaryar su sha, ko a cikin kwanan su yi amfani da shi. Aw lahama khinzir, ko naman alade. Wal ihtiyat, abin da yafi kyau yafi dacewa, ijtinabi awani, ka nisanci kwanukan su. Kwanukan ma abin da yafi tsarkake imani ka nisance shi. Na biyu, wannan fa na Ahlul kitabi ne wanda ake ta cewa Ahlul kitabi. To awanil mushriki na, to na mushrikai ba, anna fitik waɗanda ba ruwansu da ma littafi, ba su da littafi ma kwata-kwata.
Wa wanil kuffari, da sauran kafirai na duniya. Aula bil man'i, tunda na Ahlul kitabi an hana mu ma karɓan kwanukansu, to na arna kuma fitukfa. Waɗancan fa suna da ɗan littafin da suka gauraya shi, suka jirkita shi, suka lalata shi. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, aikin su kenan. Aka ce su ma banda su, balle wanda ba su da littafi. Jama'a, mun gane ko? Zalika anna Ahlul kitabi aqrabu minhum ila al-haq. Abin da yasa aka ce Ahlul kitabi sun dan fi su, domin sun dan fi kusa da gaskiya. Za su dan buɗe wani waje su ce Allah ya ce, watakila kuma Allah ne ya ce da gaske. Su buɗe wani waje kuma ƙaryar su ce ta ce. Kaga da mai gaurayawa da wanda ba shi da shi kwata-kwata, wanne ne ya fi ɗan dama-dama? Mai gaurayawa. To dukansu tarkace ne, ku nisance su. Ya ce falahum ta'alimus samawiyat, domin su suna da karantarwa daga sama. Littafin da na Attaura ba dama yanzu ka zage ta, tunda a cikinta dai akwai wani ɗan abu na maganan Allah a ciki. Duk da an firgita dai akwai wani abu na Allah a ciki. Amma baqiyatul kuffar, amma ya ce sauran kafiran, fahum abadu min alkitabi yaini, su sun fa ahlul kitabi nisa daga gaskiya, ba ruwansu da gaskiya. An ta'alimil adiyani, ba sa amfani da karantarwar addini. Fahum aqrabu minhum ila najasa, saboda haka su sun fi kusa da najasa. To masu littafin ma an ce najasa ne, ya kake tuna kuma waɗanda ba su da shi? Abu na uku, za ta jil muslimi ila istimal aniya, inda ya zama musulmi dole sai ya yi amfani da ƙwaryarsu ko kwanansu. Walam yajid illa aniyata kuffar, ya nema ya nema babu wani kwano sai na kafirai. To fala istimaluha ba da gasliya, zai iya amfani da shi bayan ya wanki, liya lahu yaqin, dan ya tabbatar da cewa sakankan cewa ta samu gare shi, min daharati, cewa ta tsarkaka. Saboda haka ko gidan kafirai kuka je, za su ba ku abincin biki, kun a take away ne, kuma kuka san naman na suna na kasuwa ne, to kana iya amfani da shi. In kuma kaga dugu-dugu, ka ce ba ni Fanta, tunda kun je bikin aure ne ko bikin wani abu, ba ni Fanta da biskit ka ci ka tashi ka tafi abu. Wannan ma ya fi tsafta, ya ma fi cewa kai ni na ji naman nan lagwai-lagwai, anya. Ka je kana ta tunani, gwanda ka sha Coke da biskit kawai. Na huɗu, ibatu tabadul manafi wal masali min al kuffar. Ya halatta a yi musanyi, a yi mu'amala da kafirai, su karɓa aran abinka, ka ba su aran reza ko aran allura ko aran wani abu dai wanda bai shafi abinci abinci ba. Kai ma kuma kana iya karɓa a wajensu, amma ban da kwano. Kun ji Annabi ya hana. Lianna hadha ma huwa illa mujarradu mu'amala, domin ba da allura, ba da manjagara, ba da cebur, ba da kwangiri, ba da wasu abubuwa, duka wannan mu'amala ne, babu laifi. Wa dawo huquqil jira, sai kuma bayar da haƙoƙi irin na maƙwabtaka, tunda su makwabtanka ne, wa qaraba, ko ƴan uwanka ne, gidanku ɗaya. In kai nan kudu ɗin nan sai ga gida rabi musulmi rabi ana ta mu'amala. To sai mutum ya kiyaye, ko da ƴan uwansa ne, banda kwana kwano. Eh, wani ba maran kwanan ka ce a'a. Eh, ce yaya? To za ku dafa abin da ban san kanshi ba. Ja gafiya ne, ba wani abu ba. Ka ji su ba wani abu ba ne ba, masu ba su da wata matsala. Ja to ban da ni ba. Mun gane wannan ko? Ya ce to wannan duka abu ne na maƙwabtaka da ‘yan uwantaka. Wannan wa laisa ma mailun ila qalbiyin ilai, babu karkatar zuciya zuwa gare su. Dan aro haka wannan ba wani damu. Wala rukunin ila itiqadatihim. Kaji dai mana yana ta wani irin cin baki, kai ka ce yana zai mana magana kan Kirsimeti ne. Babu wani abin da ya shafa aqida. To ragon Kirsimeti ba, akuyar Kirsimeti ba, saniyar Kirsimeti ba, kulikulin Kirsimeti ba, multinin Kirsimeti ba, mailun ila itiqadid dini. Allah raba mu da kwaɗayi, mummunan kwaɗayi. Wa man yuqa shuha nafsi, mummunan kwaɗayi malam, mummunan san abun duniya. Duk wanda bai kare kanshi daga ga wannan ba zai haɗa a halaka. Amin. Na biyar, samahatu shari'a wa yusra. Mun san shari'a tana da sauƙi.
Ta sauƙaƙa mana, ta ce in babu wani, in babu kan ba ma ana cin mushe ba, in babu ma kan ba ana yin duk abin da ya saba ba. Wannan kuma babu ce ta zo, mutum ya yi fitsarinsa ya sha babu, to ya zai yi? Da ya shiga cikin halin sahara, ba ruwa ba gaba, sai ya tare fitsarinsa, in yayi sai ya mai da shi gaba, ya ɗan ji sauƙi sauƙi, to ya zai yi? Zai mutu. Amma ya ɗan yi guzuri ya rage na anjima kafin ya bi jikinsa gaba ɗaya ya ɓace. Allah ya kare mu daga bala'i. Zalika annal wajiba alal insani al ibtiad an mawatin raiba. Wajibi ne akan shi musulmi, akan kowa, malam ya nisanci duk abin da ake kokonto, duk abin da ake kokontansa. Malam mutum ya nisance shi. Li hadisin da muna da hadisi da amma yuribuka, abincin arna gaba ɗaya akwai raiba a ciki, ko babu? To nisance shi. In ka nisanta kafi zaman lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Fa in tajal insanu ila ma la yatahaqqaqu tahrimu, amma idan mutum ya buƙatu zuwa ga abin da bai tabbatar da haramcinsa ba, to fala hajar alaihi wala tadayyiq. Ba za a tsare shi ba, babu kuntatawa. Fa innahu yajuzu istimal ma nazza an istimalihi li ajli haja. Kana da buƙata, kaga gwaiba zaka iya ci, ba a dafa ta, yalo zaka iya saya ka ci, amma muruci, bari mu muruci ma wanda aka fi dafawa, a tila ya kamar ruwan zafi kawai ake zuba masa. Na anna dai kam, na anna dai kam, ka nemi na musulmai. Ku je kuna tafiya wajen rim ɗin na nuna muku muruci masu kyau, ce la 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 la, nan ban da kai. Allah ya kare mu. Abu na ƙarshe, wa fi hadha hadis dalilun, wannan hadisi hujja ne ala najasatil khamri, yana nuna giya najasa ce. Mun fa fi ruwati Muslim fi sahihihi, inna nujawiru ahlal kitab. Shi wannan rawin wannan hadisin Thalaba ya ce, ya manzo Allah, muna maƙwabtaka da, wato muna yin maƙwabtaka da Ahlul kitabi, wahum yatbaquna fi qudurihim, suna da huwa a cikin tukwanansu, kuma abin da suke dafawan alkhinzir, suna dafa alade, wa yashrabuna fi aniyatihim alkhumur, kofunan su kuwa malan giya suke sha. Fa qala Rasulullahi, in wajadtum ghayraha, in kun samu wani, to fa kulu, ku ci a wani, wa shrabu, ku sha a wani fiya, wa in lam tajidu ghayraha to farkhasuha, idan ba ku samu wani ba sai ku yi amfani da shi yanzu kun samu sauƙi, ma'ana iksuluha, ku wanke tukunna bilma, wa kulu, sannan ku zuba abun ku, wa sharabu, ku sha, ku ci ku sha. Wa qad istadalla bi hadha al-hadith ala najasatil khamr. Haqiqa malamai da yawa sun nuna giya najasa ce, kamar Malam Khitabi cikin littafinsa Mu'allam Sunan, juz'i na 4, shafi na 200 da wato 57. Wa Ibnu Daqiq al-Eid, Ibnu Daqiq al-Eid fi kitabi al-Imam, shi ma ya tabbatar da wannan, kama naqalahu anhu Zaila'i, Malam Zaila'i shi ma ya ciro wannan cikin littafinsa da ake ce masa Nusbur Raya. Wa Ibn al-Hammam, Nusbur Raya juz'i na 1 shafi na 95. Wa Ibn al-Hammam fi Fathil Qadir, shi kuma a Fathul Qadir juz'i na 1 shafi na 51. Wa yunzaru Fathul Babi, wato wa yunzar Fathu Babil wato Inaya. Haka nan mutum idan ya duba wannan zai samu wato limulla wato alal qari bi taqiqi Sheikh Abdul Fatih Abdul wato Abu Ghadatin, shafi na 295. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka mana. Saboda haka dai ku kulasatul qaul, masu cin abincin annado, Allah ku taimaki kanku, ku agaza wa kanku. Malamanmu sun faɗa, sun gaya muku, illa iyaka mai aiki kawai. Mun yi aiki, Allah zai ba mu mafita. In baka ci abincin kowace arniya ba, baka da matsala, amma in ka ci, Allah zai iya tambaya ka, ya baka yi tsantseni ba? Zamanto mutum mai tsantseni.
To karewa da karau kuma balle ya ce ma abincin na aƙida ne, ya shafi aƙida irin ta Kirsimeti, to kaga abin ya zama bala'i kenan. Allah ya kare mu.